Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
To, assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka straight gown mai half cut. Bidiyon da gare mu wanda ake yanka straight gown guda ɗaya ne, kuma ɗaya complain cewa yankan ta ɗan yi wahala sosai. To amma yanzu za mu yanka straight gown wacce tafi sauƙi shaf shaf mai half cut. Da farko, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel mai albarka, to muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna mana liking, a danna mana sharing zuwa ga 'yan uwa saboda su ma su amfana. Sannan masu neman bibiyar mu a WhatsApp ko Telegram inda muke ansa tambayoyin ɗimbin al'umma, to sai a neme mu a 07063797571. So amma wannan group ɗin ba free ba ne, sai an biya kuɗin shiga cikinsa. So da yadda zai iya shi na buƙata kuma sai shi biyo. To ita wannan riga straight gown, gashi yanzu wannan half cut ne. Mun riga mun yanka half cut, wanda kowa ya iya yanka half cut. Wanda bai iya ba sai shi duba a nan cikin channel ɗin nan, akwai bidiyo yadda ake yanka princess breast cup, sai shi amfani da shi. Wannan gashi shine princess breast cup, gashi an riga an yanka shi. To yanzu saura straight ɗin kuma dai kuma dai. Yanzu saura straight ɗin, wanda shi kuma gashi da shi, wanda da shi zan amfani. Na ɗibi 30, na ɗibi 30, 30 gida biyu, 30 gida biyu, da shi zan yi wannan ƙasan wannan straight ɗin. Yawwa, to bayan an ɗibe shi gida biyu shi kamar haka, gida biyu ɗinsa, to sai a zo a lanƙwasa shi kamar haka, a lanƙwasa kamar haka, sai a bar space nan wajen inda za a yi gidan baya da kuma wajen tsaga, wajen tattara baya, wajen tsaga. Ga shi inci 2 da kwata mun ka bari. Yawwa, to yanzu abin da za a yi, sai a zo a cire sama, a cire faɗin waist na skirt ɗin, na faɗin waist ɗin wajen ciki kenan, a zo a ɗebe. To mu za mu ɗebe 21 ne faɗin sama, 21 za mu ɗebe, gashi 21, 21 alama. To sai a zo a ɗebe daga under bust, ma'ana daga waist zuwa gwiwa. Daga waist zuwa gwiwa inci 20 ne, ga 20 inches, daga waist zuwa gwiwa inci 20. To sai a to kuma daga waist zuwa ƙugu inci 3, shi kuma gashi daga waist zuwa ƙugu inci 3. To sai kuma daga waist, daga ƙugu zuwa gwiwa shi kuma inci 17 ne kuma inci 18. Daga ƙugu zuwa gwiwa inci 17 ko 18, nan mun sa 17. Sai a zo kuma daga ƙugu zuwa hips, shi kuma inci 9, ga inci 9 ne shi. To daga nan sai a zo a fitar da layuka. Shi wani layi na ƙasa a ja shi ya wuce kamar haka kenan. Sai layin na hips shi ma a ja shi ya wuce. Sai layi na waist shi ma a ja shi, na ƙugu shi ma a ja shi ya wuce. So gashi nan kun ga layin mu guda, layin mu ɗaya, biyu, uku, wannan su ne layukan mu. So daga nan kawai sai a zo a cire, kamar yadda muka ce, nan ga faɗin abin da muke na sama, na faɗin waist ɗin sama kenan, inda za a yi joining ɗin shi da princess breast cup ɗin. Kuma inci, muka ce inci 21 shine 10 and a half, 10 and a half, gashi nan kenan.
To, sai mu zo kuma mu ɗebe faɗin hips ɗin za mu sa. Shi kuma hips za mu ɗebe shi 24. Gashi nan 12, 12 ne 24, alamar 24. Sai kuma nan ƙasa, inda shi kuma za mu ɗebe faɗinsa a 11, shine 22, 22, ko kuma 10 and a half shine 21. Gashi nan. To, yanzu kawai yadda za a yi shine wanga layi nan 21 in za a ɗan tashi zuwa nan ƙasa kaɗan kamar haka, za a ɗan shi a ɗan kaɗan curve. Gashi nan. So daga nan sai a ja layi zuwa inda aka ce faɗin hips ɗin. To, daga nan shi ma sai a zo a mishi haka. So daga nan kawai sai a zo nan a bi shi straight, ko a ɗan yi shi curve haka, ko kuma shi je straight. Amma shi je straight shi yafi, shi je straight nan kenan, shi je straight. Idan kuma an ga dama, ana ɗan iya a ɗan mai curve kamar haka ba, a ɗan yi shi, a ɗan shi ɗan shape haka, shi ma dai kamar yadda muke bayani a cikin wancan bidiyo. So wannan shine gidan hips na ita wannan straight gown. Wannan shine gidan hips na ita wannan straight gown ɗin. Gashi idan mun kula nan, nan 10 and a half, nan 10 and a half, sai hips 24 shine 12, sai abin ga gwiwa shine 11. Yawwa. To yanzu kawai za mu yanke. Yanzu za mu yanka. Kuma gefe duhu. To yanzu kun ga yadda abin ya kasance. To yanzu za a cire tsawon rigar. Za a cire tsawon riga. Ma'ana yanzu sai mu cire 15. 15 shine tsawon half coat ɗinmu ko? To ita tsawon wannan rigar, mai wannan rigar tsawon ta 58 ne. To za mu cire half coat ɗin kenan. Sai mu zo mu ɗebe ka half coat ɗin, mun ɗebe inci 15 kenan ko? To sai mu ja zuwa ƙasa zuwa 58 ɗin. Ita wannan 58 daidai za a ɗebe. 58 daidai za a ɗebe. Ga 58 nan. Misali tsawon rigar shi za a ɗebe. Idan aka ɗebe shi kamar haka, to sai a yi mana ƙyata. A yi mana ƙyata, wannan yankan nan ma a yi mishi. Wanda idan an zo yin landing, idan an zo yin landing kawai za a zo yin landing ne daga nan sai a yi turn off ɗin shi sama. So wannan shine yadda ake yanka wannan gidan hips. To sai kuma gidan baya, gidan ɗuwayu kenan. So shi kuma za mu fitar da shi. To shi ma kamar yadda an kai wannan awo, kamar yadda aka yi wannan awo na hips, shi ma haka za a yi shi. Kawai shi kuma za a zo a cire, za a cire faɗin ainihi. Kun ga dai wanga gidan zip ɗin yayi yawa. Dama wanga gidan zip totally mun san cewa yayi yawa. Wannan gidan zip ɗin mun san cewa yayi yawa totally. To sai mu ɗebe ainihin gidan zip, shine inci 1 da rabi ko kuma inci 1 da kwata. Sai a yi alama zuwa nan. So daga nan kawai sai a sa rula kamar yadda aka fitar da wannan shape ɗin, shi ma wannan haka za a fitar da shi. Haka dai za a zo a ɗan curve haka, a ja rula zuwa nan. Nan mun ɗebe inci 1 da rabi ko inci 1 da kwata ko? To nan ma ƙasa sai a zo a ɗebe inci 1 da kwata ɗin. To idan aka ɗebe shi, to sai rular ta zo a kuma aza ta daga nan shi ma, daga nan zuwa wannan inci 1 da kwata ɗin. To daga nan kawai shi sai a ɗebe tsagar da za a yi, za a yi tsaga, tsagar baya ko kuma tattara baya. Shi kuma bayan an lanƙwasa wannan sai a zo a ɗebe tsawon tattara, tsawon tattara 20 inches, tsawon tattara inci 20 ga inci 20 nan. Shi ma sai a ja mashi layi, wanda wanga layin da aka ji faro bakin nan zuwa nan haka zai zo kawai. Baki haka ne. To kun ga gidan shi wannan bayan, kawai sai a zo a yanka.
Kenan sai kawai shi haka. So kun ga wannan shine yadda ake yanka ita wannan. Bayan island da an yi komi, sai kawai sai a zo a ɗauko island da aka taɓa kamar sun taɓa haka, sai a zo a jona shi, shikenan. Ko ya taɓa ko ya sha baya. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Wannan shine wannan bidiyo. To kada a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Kun ga half coat ɗinmu nan, idan muka ɗauko shi muka haɗa muka jona, to za a ba mu abin da muke buƙata. To kun ga straight gown kenan ko? Gashi yadda kuke gani, straight gown. To kada a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo na gaba. Assalamu alaikum